Ƙasan Isra'ila tana dab da rushewa, in ji Chief of Staff na ƙasar Isra'ila, Lieutenant General Eyal Zamir. Ya yi wannan jawabin ne a Majalisar Dokokin Tsaro da aka yi meeting na cabinet na ƙasar Isra'ila a jiya, inda ya tabbatar musu cewa rundunar sojojin ƙasar Isra'ila tana dab da rushewa. Ya ce saboda suna da matsala guda 10, ya aiwato matsala guda 10. Kaɗan daga ciki ya ce suna da matsalar shortage of manpower, ƙarancin kayayyakin aiki, sojoji, makamai. Ya ce ya kamata a sa doka, sunan dokan conscription law, wato doka wanda zai ayyana ya tsawaita ɗaukan soja, that is matasa a ɗauke su soja, ya zama na dole a shigar da su soja. Wato duk wani matashi ya engaging a war, a sa shi dole ya shiga soja. Ya ce doka na farko kenan. Doka na biyu shi ne ya zamana sojojin ƙasar Isra'ila akwai reserve, suna da reserve. Ya ce wannan dokan ne kaɗai zai yi sustaining ɗinsu, amma in ba haka ba suna gab da rushewa. Ya ce ya yi wannan ƙorafin watan January, ya ce ya yi wannan ƙorafin saboda faɗan da suka yi da Hamas sun rasa sojoji 12,000. Ya ce yanzu kuma suna fama the same thing, sojojinsu, yawanci sojojinsu sun ƙare saboda babu tsari. Ya ce ya kamata a kawo tsari guda biyu: tsarin ɗaukan sojoji, sojan da za a ɗauka ya zamana duk wani matashi a sa shi, ya zama conscription of law, ya zama dole duk wani matashi a sa shi a soja. Sannan kuma ya zamana sojojin ƙasansu suna da tsarin reserves, idan ba haka ba za su suna da gab da rushe. Ya yi wannan jawabin ne a gaban Benjamin Netanyahu da kuma Minister of Defense. Ya ce idan ba a ɗauki mataki ba suna gab da rushewa, saboda suna fama da rashin sojoji da kuma kayayyakin aiki. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasar Iran, Allah ya taimaki Musulunci gaba ɗaya.